Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Ko masu kallo, duk abin da suka faɗa a kanmu suna da hujja da za su faɗa, kuma gaskiya ne. Ai na gaya ma a baya, da son zuciyarmu da kwaɗayi shi ya jawo har muka kawo wannan ƙadamin a riƙe wani a danƙewa ne.
Ka faɗa. Ka yi faɗa a matashiyarka.
Wato Malam Sani, baka san wani abu ba. Ni ba wani mutum da ya fi ƙarfin doka.
Babu kowa da ya fi ƙarfin doka.
Yau in ne laifi za ka kama ni ba, ba za ka kama ni ba. Amma mu duba Allah, laifin da na yi ya shafi a yi min hukunci ko bai shafi a yi min hukunci ba. Yanzu a irin wannan kaman da ake ana kame yan uwana, na sani za a zo kaina, amma don yanda aka zo kaina aka ce an kama ni, zan ɗaga hannu in yi wa Allah godiya, in ce to wannan laifin da aka kama ni da shi yana da sauƙi da daɗi. Amma wanda ya zo kama ni ko turo kama ni, sai na faɗi laifin da yi sai dai.
To.
Duk mutumin da suka ga cewar bai yi su ba, to shine target ɗinsu.
To.
Dama shi wannan sun daɗe suna maganganu akan shi, kuma ba shine na farko ba. Kwanan nan ma'ala sun kai mai hari ba su same shi ba. Haka ake so abu mutane duk dai wanda suka ga bai yi su ba.
Cewa bai yi su ba.
To ni kuma ina zaune ga wannan abin, in haka za a yi bai zalunci a cikin harkar. Ai tare nake da su, sai na tsame na koma gefe ɗaya, ban yarda da wannan ba. Ba zai yiwu ba ga wuta yanzu kwanan nan an kai wani, akwai wani mawaki za gani har jarida ta buga, an kai shi gidan yari, ya yi ma wata habaici a cikin gwamnatin misali.
Allah sarki.
Idan habaici suke magana a duk Najeriya babu wanda ya kai na gindin su yin habaici. In ka cire zagi a waƙa shi ma ba waƙa.
Gaskiya ne.
In ka cire zagi a cikin waƙa shi wallahi ba waƙa. Zagi da habaici ne, amma shi saboda su ne gindin rasid ba a taba magana akan shi ba.